A wannan hadisi na Anas dan Malik, Allah ƙara masa yarda, Malik khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam hidima, ma'ana yaron gidan manzon Allah ne. Kaga anan ya zo sarahatan cewa khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ma annabi hidima a gidansa, a zaman yaron gida mai yi wa annabi hidima. Shi yasa za ka galibi duk inda annabi yake tafiya ana tafiya cikin wato wanda suke biye da manzo sallallahu alaihi wasallam. Za ka shi a gefe nan, Abdullahi bin Abbas a gefe nan. Idan annabi ya zo zai zauna, wanda ya ɗau takalmi ya riƙe, wanda ya ɗau sanda ya riƙe. Suna da hidima ne cikin gida da waje, duk suna masa ainihin wannan hidima din. An fahimta? Wannan littafin Imam Nawawi ya yi shi, magana ne na ainihin shekaru, ɗaruruwan shekaru suka wuce, ba magana ne na yanzu ba, ko ba ka ba? Amma haka kalli wannan jimlar, wannan gabar da ce khadimi rasulillahi. A yanzu mun samu malami a Najeriya da ke cewa shi ba ma maganan wai ya ana zai ma annabi hidima ba, a'a, a tabbatar masa da Anas ma annabi ya san shi matukunna yake so, babu wannan hujja. Allah ya samu dace. Anas dan Malik shi da kansa yake cewa lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho Madina, ya ce ina ɗan shekara 10, in ji Anas ɗan Malik. Lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya wafati, ya ce ina da shekara 20 cif a rayuwata. Wannan Anas da kansa ya faɗa wannan magana. Kaga yana ainihin tsakiyar samartakarsa kenan. To kai ka cewa annabi bai san shi ba? Aka shirmen banza ne. Saboda haka malaman tarihi sun ce Anas ya bi annabi yaƙi na jihadi, yaƙoƙi har guda goma sha a wato yaƙoƙi har guda takwas, har takwas ya halarta tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya rawaita hadisi daga annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi 1286. Jumlar hadisin da ana zai bayar kenan daga manzo sallallahu alaihi wasallam. A cikin wannan adadi Imam al-Bukhari ya rawaito hadisai takwas shi kadai, haka Muslim kuma ya kawo hadisi 70 nashi shi kadai a cikin waɗannan. Sauran kuma sauran marwaita suka ainihin suka rawaito. Kuma ya samo ruwaya da dama daga cikin sahabbai, daga agun sahabbai. Na sahabbai suna haka, wani zai je rawaito wasu hadisin a gun wasu sahabbai yan uwansa, musamman a gun manya-manyan sahabban da suka riga shi. To ana samun wannan. To ya rawaito da dama a gun sahabbai, wasu kuma sun rawaito hadisi a gunsa saboda shi yaron shi ya zama dan gida ne. Duk an samu wannan. Yana cewa wata ran annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajen Ummu Sulaim. Ummu Sulaim ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. Ana kiranta Ummu Sulaim, wannan kuniyanta ne, amma ainihin sunanta Rumaisa'u, sunanta kenan. Ita ce mahaifiyar Anas dan Malik. To yace annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen Ummu Sulaim bisa gayyatan Ummu Sulaim din karan kanta. To da annabi ya taho sai ta kawo masa dabino da kuma ainihin kakide. Kaga abinci ne irin na wancan lokaci. Aka ajiye wa manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a'a, wannan kakidan ku mai da shi haka nan, dabinon na ma a mayar da shi saboda ina ɗauke da azumi, yana azumin tatawwu'i. Fa inni sa'ib. Sannan ana ce sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya koma gefe guda a cikin gidan, ya fara sallah ta ainihin nafila. To da ya sallar nafila raka'a biyu, fa da ali Ummu Sulaimin wa ahli baitiha, sai ma Ummu Sulaim addu'a na musamman da ita da duk mazauna cikin gidan, ya musu addu'a. Aga sun ci gara basan addu'a mai tsada, ko ba ka ba? Addu'a manzo sallallahu alaihi wasallam. To da ya gama musu addu'a, sai Ummu Sulaim mahaifiyar Anas ta ce, ya Rasulullah, inna li khuwaisa.
Ta ce ina da wani buƙatu na wani musamman ya Rasulallah. Yace wa ma hiya, me buƙatunki ya Ummu Sulaim? Qala, ta ce khadimuka Anas, wannan yaron naka Anas, udu Allah lahu, ina so kai masa addu'a na musamman ya Rasulallah. Yadda kai mana addu'a ga baki ɗaya mun cikin gidan nan, shi ma ina so ka keɓe shi da addu'o'i na musamman ya Rasulallah. Ka san uwa har kullum tana so ta ga ɗanta ainihin ya kai inda ya kai. Shi za ka ga a duniyan nan wato masoya biyu sun bambanta da duk wani irin masoyi. Duk mutumin da yake ƙaunanka a duniya, in ya kai matsayin ƙaunanka na ƙarshe, shi ne yana fatan in ya samu alkhairi ya yi maka alkhairi, ya faranta maka, ya taimaka maka. Kaga masoyinka ne, ko baka ba? Amma shi ba yana buƙatar ne kai inda yana son ka kafi shi ka je inda zaka tafi ba shi ya bi ka ba, a shi buƙatar sa ina alkhairi yake, in ya samo ya zo kai mai ya san maka, ya taimaka maka. Amma ga mahaifi da mahaifiya har kullum burinsu su matsayin ƙaunarsu ya kai cewa sun tsallake wani giɓi da bu samu sun cike ba, to ina ma ɗansa ya kai wannan giɓi. Fatan su kenan har kullum. Haka iyaye suka guda biyu. Yana ganin akwai abin da shi ya rasa in uba ne, to ya ga cewa inda hali duk abin da iya ya ga cewa ya yi dan ɗansa ya kai ga wannan guri, to zai yi. Ya kashe kuɗi ne, ya ɓata lokaci ne, ya yi me duk uba zai yi dan ya ga ɗansa ya kai inda ake buƙata, ya zai ya fi shi, burinsa kenan. To haka ita ma uwa ce, ya Rasulullah, kai ma ɗan nan nawa addu'a na musamman, wannan yaro naka. Sai ana zai ce fama taraka khairal akhirah wala dunya illa da'a li biha. Ce annabi bai bar wani alkhairi na duniya ko na lahira ba sai da min addu'a, in ji Anas an Malik. To a cikin wannan addu'a sai annabi ya ce Allahumma arzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Allahumma arzuqhu malan wa waladan wa barik lahu. Ya Allah, ka azurta shi da dukiya da kuma ‘ya'ya, zuriya kenan, wa barik lahu, kuma Allah ka yi masa albarka, ma'ana ka yi ma rayuwarsa albarka. Da Allah anan me aka rasa? Aga babu. Rayuwar duniya tana buƙatar dukiya, ko ba ka ba? Ko dan ci gaban addini ana buƙatar dukiya, ko dan larura yau da kullum ana buƙatar dukiya, to an sa wannan a ciki. Sannan yana buƙatar ainihin zuriya tayyiba saliha, an sa masa a ciki. Yana buƙatar rayuwarsa ya albarka, an sa masa a ciki. To abin da annabi ya masa kenan. Saboda haka sai ana zake cewa sakamakon wannan addu'a da annabi ya yi min na Allah ya ban dukiya, ya ban zuriya mai yawa da kuma albarka a rayuwata, ya ce ruziqtu li sulbi suwa waladi waladi 125 waladan. Ya ce an azurta ni da ɗa ɗaya bayan ɗaya, banda jikokina, ‘ya'yan da na haifa a cikina, ce sai da samun mutum 125, banda jika. Wannan tsurar ‘ya'yan cikinsa ya samu wannan. Sannan ya ce dabinon garin Madina karkab kowa yana girbe dabinonsa sau ɗaya a shekara. Ya ce amma nawa gonan sau biyu nake girbi, sau biyu. Addu'a ya tabbata ko bai tabbata ba? Ya tabbata. Sau biyu yake ɗiban dabinonsa, ga kuma yabanya mai ɗimbin yawa. Kaga Allahumma arzuqhu malan wa waladan, kaga anan sun tabbata kenan.
Sannan kuma Anas bai bar duniya ba sai da haura shekara 100. Ya haura shekara 100. Kaga rayuwa ya albarka kenan, ko baka ba? Saboda ya samu addu'a mai tsada, addu'an Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma in ya shigo gonansa, duk in ka shigo gonan Anas za ka ji kaman an buɗe gonan gaba ɗaya da turaren almiski, ko ina ƙanshi yake, ba kuma abin da ya sa masa ciki. Saboda wannan albarkan da Annabi ya ce arzuqu malan, aka ba shi dukiya mai albarka, har ƙanshi ma ainihin mahallin abin gurin nasa yake. A ƙarshe Anas bayan rasuwan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya koma can yankin Basra, yankin Iraki kenan, a wani guda ake kiransa Qasru Anas. Qasru Anas, a wannan guri ya zauna ya rayu har ainihin wato ya bar duniya. Kuma shine sahabi na ƙarshe da ya mutu a ainihin yankin Basra. A ran da Anas ya rasu, to babu wani sahabi a yankin Basra da yake ainihin ware a yake raye.